بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم. Muna nan a cikin kitabul buyu'i. قال مالك: والأمر عندنا أنه لا بأس بأن يبتاع العبد التاجر الفصيح بالأعبد من الحبشة أو من جنس من الأجناس ليسوا مثله في الفصاحة ولا في التجارة ولا النفاذ والمعرفة. لا بأس بهذا أن تشتري منه العبد بالعبدين أو بالأعبد إلى أجل معلوم إذا اختلف فبان اختلافه، فإن أشبه بعض ذلك بعضا حتى يتقارب فلا تأخذ منه اثنين بواحد إلى أجل، وإن اختلفت أجناسهم. قال مالك: ولا بأس بأن تبيع ما اشتريت من ذلك قبل أن تستوفيه إذا انتقدت ثمنه من غير صاحبه الذي اشتريت منه. قال مالك: لا ينبغي أن يستثني. To, ina ganin zai nisa. Ana magana ne akan ciniki. Ya yi bayani akan bai'ul urban, nukudar da aka soma bayani kan ta kenan, wato ciniki wanda yake malamai suna cewa da shi na ɓuzguce ko kuma ɓulguce ko kuma wani ciniki na tirsasa mai saye akan ya bar haƙƙinsa saboda ƙarfin al'ada da kuma tsarin da mutane suka tsara wa kansu ko kuma suka samu kansu a cikinsa. Ya ce wal'amuru inda na lamari a wajenmu, yana nufin su mutanen Madina, wanda a wajen imami babu wani abin da ya kamata a dogara da shi irin fahimta ta mutanen Madina. Amma saboda yaddar imami da cewa ilimi yana da yalwa, kuma ba a aiko annabi don mutanen wani guri kawai ba, kamar yadda ya faɗa, ya ce wasu sun ji hadisai sun tafi da su, ana can ana aiki da su, ban ji su ba. To idan na ce a aiki da Muwaɗɗa ita kaɗai, na ce kenan wancan kansil na soke shi, na isa? Ya ce to ban isa ba. Saboda haka a bar Muwaɗɗa, wanda ya ga zai aiki da ita ya aiki da ita, wanda ya samu wani abu wanda ba ita wanda zai bauta wa Allah da shi ya bauta wa Allah da shi. Wannan shine tsabagen adalci da ake so wajen mai ilimi ko kuma malami. A duk lokacin da malami ya ɗauka fahimtarsa ita ce kaɗai daidai, ta wani ba daidai ba ce, to ya kama tashar daji kuma ya ɗauki maracin. Amma kana da dama ka ce kaza na fahimta. In aka ce da kai wani ko ba haka ya fahimta ba, sai ka ce to ya je da fahimtarsa, ni ma in je da tawa, saboda dukkanmu neman katari muke, kuma Allah sai abin da ya ga dama yake karɓa. Inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Da kaga min almuttaqin taka wannan waye santa? Sai Allah, sai mai ita. To kai mai ita, in ma kana jin tsoron Allah, naka ka sani jin tsoron Allah, ka san na wani? Maza Allah cewa attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Jin tsoron Allah a zuci yake.
Ba a riga yake balanta a ce kai wannan tana da kyau, ba a fata yake balanta a ce kai wannan ta gyaru, a zuci yake. Ya ce al'amur inda na lamari a wajenmu, annahu yadda lamarin da sha'anin yake, la ba'asa babu laifi bi an yabta al'abda, mai sayan wani abu ya iya sayan bawa, ma'ana ɗan kasuwa mai saye da sayarwa ya iya sayan bawa attajira wanda ya samu training akan kasuwanci. Kasan shi mai bayi in suna da yawa kuma yana da hikima ta amfani da bayi, to raba bayin yake. Wasu ya ce kawai aikinsu aikin kusa da gida, ebo ruwa, share ɗaki, wanke mota, waye waye. Wasu kuma ya iba ya ce wa'annan su kuma kasuwanci, wa'annan kawai ya iba ya ce su ne 'yan fada, duk lokacin da yake zaune haka za a zauna da su. Saboda me? Kowane da yadda ya kware, kowa da mauhiba da baiwar da Allah ya bashi. Kenan kaga yadda da mauhiba wani shashe ne na hankali, yadda da baiwa da Allah ya yi wa wani to shashe ne na me yadda da Allah da kuma yadda da hikima ta Ubangiji da kuma irin baiwarsa da yake baiwa wanda yake so. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Shehu ya ce a nan Allah yana son ya bayyana mana shi ba kamar sarakan duniya ba ne. Ya ce sarakan duniya idan suna da bayi ga yadda suke raba su. Akwai waɗanda za su sa su kawai su rinka nemo masu kuɗi, su rinka tara kuɗin, su rinka tsara yadda za a kashe kuɗin, domin kuɗi suke da waɗannan ababen uku. Sai an tsara yadda za a neme su, sai an tsara yadda za a aje su, sai an tsara yadda za a kashe su. To waɗannan bayin su kawai min rizqin ne, su kawai su nema wa mai su arziki ne. Akwai waɗanda suke su kuma aikinsu kawai harka ce ta abinci da abin da abinci yake buƙata. Abinci yana buƙatar ruwa, abinci yana buƙatar gurin kwanciya, abinci yana buƙatar hutawa, ga yannan dai. To saboda haka su aikinsu abinci. To kuma na ƙarshe su ne waɗanda sai sarki ya kintsa, ya shirya, ya baro duk wata rigima, ya sa rigar mulki ya zo fada, su ma kowa ya ci nasa ado, ya zo a zauna, abin da sarki yake so shi za a yi. In sarki yana son a yi ta dariya, ran nan fadar dariya kawai za a yi. In kuma sarki baya so, kawai so yake a yi shiru, to shi kenan kowa shiru zai yi. Saboda me? Ba fade babu abin da ke gabansa sai neman yadda sarkinsa. To ya ce dukkan halitta mutane, aljinnu wal ins, wa ma khalaqtul insa wal jinna, mutum da aljani ban halicce su ba saboda arziki ko kuma abinci. To saura kaso ɗaya ai yan fada. To suwaye yan fada? Bayin Allah. Saboda haka duk wanda yake mutum ne ko aljani, in ya karɓi musulunci to sunansa ɗan fadar Allah. In ka ga wani bafade ya shige ka, to ya fi ka kusa da fada. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Saboda haka tunda da mu mutane da aljanu musulmai dukkan mu fadawa ne na Allah, to wanda ya fi kusa a wajen sarkin shine wanda ya fi jin tsoronsa. To saboda haka za a ga cewa Allah shi kofarsa baya kulle ta. Allah ya ƙara wa Shehu Ibrahim yadda.
Kullum yana cewa da almajiransa, ƙofar Allah fa tana nan buɗe, duk wani matsayi wanda ba annabtaka fa a iya samu. Wannan akwai matuƙar adalci wajen Shehu wajen faɗar haka. Akwai zunzurutun san bayan Allah su nufi Allah, kuma akwai san a jajirce wajen neman yardar Allah. Shi fa abin da yake ƙoƙari, da za a zo a wuce shi, to ga dai hanya na nuna muku, ga hanya na nuna muku, ku maza inda wanda zai zo ya wuce ni ba mustahili ba ne, annabtaka ce mustahiliya. To amma mu yau almajiran Shehu abin da yake damun mu shine wani abu da ake cewa na ƙoshi ban ci komai ba, na ƙoshi ban ci komai ba. Za a ga mutum yana da'awar matsayai, amma da zai binci kansa me yake yi har ya zo nan, yadda ake bi a samu matsayin ya biyo ko bai biyo ba. Kaga wannan shine na ƙoshi ban ci komai ba. A'a, ba maganar a ce wai a bi sawun shehun ba, a'a, kawai yanzu abin da muka makalewa shikenan, kawai mu almajiran Shehu ne ya ishe mu. Wannan bai isa ba. Sai dai Aliyu sai yake cewa bai bai rek ba lolu doyut, kawai Shehu Shehu, mu almajiran Shehu ne baya isa. Sai mun tashi abin da Shehu yake yi muna yi. Yadda Shehu Ibrahim yake jajirtacce a sha'anin ilimi, mu tashi mu jajirce akan ilimi. Yadda Shehu Ibrahim yake jajirtacce akan bauta wa Allah, mu tashi mu zamanto jajirtattu akan bauta wa Allah. Yadda Shehu Ibrahim yake jajirtacce akan kyakkyawan mu'amala, mu jajirce mu zama haka. Kawai Shehu Shehu ba zai isa ba, sai mun tashi tsaye. To saboda haka wannan magana tasa ba karaman magana ba ce, cewa ƙofar Allah tana nan. Akwai waɗanda suke da'awa, akwai zantuttuka da za ka rinka ji ƙanana cewa ai lokacin Shehu shi ma bai zo inda muka zo ba. To ire-iren waɗannan maganganun za ka in ka duba za ka ga waɗanda suke faɗar su me suka yi har suka je suka yi kafaɗa ɗaya da Shehu har suka wuce shi. Ai dai an san tarihin Shehu, an san tun daga ƙurciyarsa, tun daga shekara 7 Shehu Ibrahim har zuwa shekararsa 70 da wani abu da ya rasu, duk a hannun jama'a take. Shehu Ibrahim irin yadda ya bauta wa ilimi, Shehu Ibrahim irin yadda ya bauta wa Allah, Shehu Ibrahim irin yadda ya bauta wa Qur'ani, Shehu Ibrahim irin yadda ya bauta wa iyayensa, Shehu Ibrahim irin yadda ya hidima a masallaci, Shehu Ibrahim gaya nan gaya nan. To fa ba za ka zamanto kana kusa da shehun ba ma sai fa ka biyo wa'annan matakan. To idan ka yi sama da abin da ya yi, to sai ka zo ka yi kafaɗa da kafaɗa da shi. In ka yi sama da abin da ya yi, sai ka iya wuce shi. Amma kawai na ƙoshi ban ci ba, ai wannan baya hana aji yunwa. Ba za a ga yunwa a cikin mai jin yunwa ba, ko mai jin yunwa zai iya cewa ya ƙoshi, amma kai da ganin wanda ya ƙoshi ka sani, da ganin wanda yake cikin yunwa ko ya ce ya ƙoshi ka san bai ƙoshi ba. To saboda haka al'amur inda na la ba sa babu lafi an yabta al'abda, shi mai kasuwanci ya iya sayan bawa attajira, amma shi bawan wanda ya samu training akan sha'anin saye da sayarwa, alfasiha wanda yake mai ɗan baiwa a cikin ciniki, domin ita fasaha a cikin ciniki dole sai baiwa ta shiga. Za ka iya shekara 30 50 cikin kasuwa, ka zo ka haifi ɗanka ko wani wanda yake siyo muku abinci ya zo yan lokaci kaɗan, in ka ba shi dama sai ka ga wannan ba shakka fasahar da yake da ita ta fita ka. To kaga kenan ashe alfasiha ɗan baiwa wanda yake mai fasahar da take ta wuce ainihin ta mai ta training. Bil abudi a iya tara rakwancaman bayi, a iya tara kwanyamin bayi, a iya tara lusaran bayi.
Min alhabashatu, waɗanda ake samowa daga Habasha. A nan kamar yadda na tunatar da mu kwanaki, min alhabashati wannan saboda imami a lokacin bayi suna zo musu ne daga Habasha. Amma mina al'abudi, wannan bayi duk inda za a same su, wannan mauhiba ce Allah yana ba da ita ga kowane irin ɗan adam a duniya. Aw min jinsin min al'ajanasi, ko kuma daga wani jinsi daga jinsuna na mutane, laisu mithlahu, waɗanda ba irin wannan bawan ba ne nasa, fil fasahata, a cikin fasaha, wala fit tijarati, kuma ya yi masu fintinkau, ba tsararrakinsa ba ne a wajen wato kasuwanci, walan nafazi, ko kuma wato faɗar zancen ƙarshe. Annafaz, ai yalla bai wannan asiya wani a fadu a ran kai da asiya, na san me yasa na ce asiya. To in kuma aka sayan a ga an samu amfani, ko kuma a ran kai dai kada a siya wannan, wani kadu a ran kai dai kada a siya, mu ce ba za mu siya ba. Me yasa? Zan yi bayani daga baya. Daga baya kuma sai a gane cewa eh lalle ashe maganar sa haka take. To saboda haka annafaz cewa ayi ko ayi, wanda abin da Laraba suke cewa jawabu nihai, na cewa na saya ko kuma a na fita cinikin, ai kaga shine nafaz, shine jawabu nihai. Na'am. Wal ma'rifatu, da sanin abu, sanin ma'ana in ɓangaren dabbobi ne, yana kallon dabba mai lafiya ya sani, yana kallon haja mai quality ya sani. To la ba'sa bi hadha, babu laifi irin wannan a iya sayansa da wasu bayi da yawa. An tashariya minhu abda, ka iya sayan bawa ɗaya bil abdaini, da bawa biyu irin wannan, ka ba da bawa biyu a baka irin wannan bawa ɗaya, ya inganta. Ila ajalin ma'alumin, zuwa ga ajali ma'alumin abin sani. Idza ikhtalafa, idan wato matsayinsu ya canja, fa bana ikhtilafuhu, kuma the difference is clear, kamar yadda masu tallar wani lebo suke cewa, ya zamanto kana hada wannan da wannan zaka ce ina ai wani da wani mahaɗarsu ai ko kaɗan, nisan kamar tsakanin sama da ƙasa ne. Shine fa bani ikhtilafuhu. Fa in ishtabaha ba'du zalika ba'dan, idan aka ce in a fa dubuwa na ɗin nan, a dubuwa na ɗin nan, wani ma da ake son za a hada a sayar akan wane, a fa dube shi ma, hatta ya ta ƙara ba aka ce kai ai wa'annan fa sai dai a ce kunnen doki, kai haka suke ashe, ai sai dai kunnen doki. To fala ta akhudhu min isnaini, to a nan ba za ta yi a karɓi biyu ba bi wahidin da ɗaya, ila ajalin, zuwa wani lokaci. Fa in ikhtalafat ajnasuhum, idan jinsin su ya saba, wa in ikhtalafat ajnasuhum, ko da jinsin su ya saba. Anan maganar ba magana ce ta jinsi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wata uwar da take halittar ɗa, babu wani uban da yake halittar ɗa, babu wani garin da yake halittar ɗa, babu wata bishiyar da ake kakkaɓo ‘ya'ya daga wajenta. Duk ɗa Allah ne mai halittarsa, ya biyo da shi inda yake so ya biyo da shi, ya shigo ya haɗa shi da waɗanda yake so ya haɗa shi da su. To saboda haka in aka zo wannan gurin, to sai a koma wa mai abun, a'a a saki maganar guri da iyaye da sauransu. To a nan bai kamata jama'a mu wuce ba, duk da yake karatu ake na fiƙihu, amma a nan akwai manufa ta musulunci ta mutunta ilimi da kuma darata ilimi. Ilimi idan aka ce akwai shi, to daraja ta samu. Laraba mai suke cewa ƙimatul mar'i ma yutuqinu, darajar ɗan adam abin da ya ƙware a kai. Saboda shi ɗan adam ba raƙumi ba ne barantana a ce sangangan nasa ake so, kuma ba sa ba ne barantana a ce ainihin wato wani dimirmir ko kuma wani haka fuskar shanu, wani cikus, wani ba kyan gani, duk ƙiba ta hana shi kyau. To ba shi ba ne, ba rago ba ne barantana a ce zaga-zagan kafanni Su ake nema. A'a, abin da dai ya kware shine darajarsa, sawa'un dogo ne ko gajere ne, fari ne ko baki ne, siriri ne ko kakkaura ne, bagwari ne ko kuma a'a balarabe ne. Wannan duka abin da ake izina da shi darajar ɗan adam, abin da ya kware a kai. A duk lokacin da hankalin mutane bai je nan ba, to suna cikin wani abu da ake cewa ci baya. Duk al'ummar da ta je ta fahimci wannan maganar, to ita ake ɗauka al'ummar da ta ci gaba. Yanzu in ba haka ba, yaya za a ce baƙar fata ya zo ya zama shugaban Amerika? Kuna ji fa a cikin karatun nan muna yi, za ka ji an ce wane maula a wajensa aka samu, wane bararren bawan wane, wane bararren bawan wane ya ce, na samu bararren bawan wane yana wa'azi ya ce kaza. Wannan me ya jawo? Saboda daraja ta ilimi. Musulunci yana darata ilimi ko da da kafirci. Yawwa, musulunci yana darata ilimi ko da da kafirci. Me yasa lokacin da aka yi yaƙin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi yana buƙatar a karantar da mutane karatu da rubutu, sai ya ce wanda bai da kuɗin fansar kansa a ware masa 'ya'yan musulmi 10, in ya karantar da su karatu da rubutu ya zama ɗa. Wannan ba darata karatu ba ne? Kaga darata karatu ne. To karatu musulunci baya da suka a kansa, kuma musulunci yana kira ga musulmi su dage su yi ƙoƙari wajen neman ilimi. In dai ilimi ne, kowane irin ilimi ne, musulunci shi ya zo da shi. Domin kafin musulunci, abin da yake tabbatar da wannan, kafin musulunci ya zo wane ilimi ake da shi a duniya? Kafin Alkur'ani ya zo, ko a ci balbal babu ita a duniya. A ci balbal ba sai an sa kananzir ba? Ai sai da Alkur'ani ya zo aka samu bayanin ina kananzir yake, ina fetur yake, ya za a hau sama, ya ilimin technology yake, ya ilimin kaza yake, ya ilimin kaza yake. To saboda haka Alkur'ani shine littafin da aka buɗe shi da ikra. To wannan akwai darata ilimi a nan gurin. A ce bawa ɗaya a tara bayi biyu ko sama da haka a sayo shi ba don ko ba sai don iliminsa. To wannan akwai ƙarfafa ilimi da darata ilimi da kuma ainihin ƙoƙartarwa a nemi ilimi. To shi kenan, sai wanne? A ƙala Maliku, imamul mazhabi ya ce wala ba su babu laihi bi an tabi a mashtaraita, ka sayar da abin da mashtaraita, abin da ka saya, min zalika, daga wa'annan bayin ko kuma haja. Kwanaki da nake mana tuni akan wannan hukunci, na tuna mana cewa babu laifi mota ɗaya a iya ba da motoci biyar a ɗauke ta. Malabakar, mota ɗaya a ba da motoci biyar a ɗauke ta. Ta kaga wannan abu ne wanda yake bayyananne, tunda akwai mota wacce take za ka iya cewa ta 900, akwai mota ta miliyan 1, mota ta miliyan 1.5, kaga ita ma wancan ce. To akwai mota miliyan 18, akwai ta 20. To yaya? To saboda haka na an tabi a masharaita min zalika qabla an tastawfiyahu. A'a, ba shi ba ne ko? Wala ba. Qala Maliku, imam al-mazhab ya ce wala ba su babu laifi bi an tabi aka sayar da mashtaraita, abin da ka sayar, min zalika, daga kaya, qabla an tastawfiyahu, kafin ka karɓe shi, idan taqanta zamanahu, idan ka ba da kuɗinsa, min gairi sahibihi, wato ka saya ba daga wanda ka saya ba. Domin in ya zama haka ya zama gwaranci, ya zama ba hikima. Amma misali abin da yake so ya faɗa, kai ne kayo odar mota daga Germany ko America, ka biya kuɗi, an ganta a ne a hoto ko a intanet. To ka iya yin ciniki da mutum, Wani eh to ga wata mota da na siya, ka ganta, ya nuna maka nambar receipt, ya nuna maka nambar chassis ɗinta, a ɗaga ta ka ga nambar chassis ɗin ya yi daidai. Duk wani guri da za a sha bamban a samu confirm cewa ba za a sha bamban ba. To ya halatta ka iya kafin ta zo ka sayar. Yawwa, to shi kuma wannan abin da yake nuna mana, yana nuna mana musulunci ashe yadda yake zaburarwa akan a yi kasuwanci, haka yake zaburarwa akan a yi amana, a yi gaskiya. Attajiru saduku ma'an nabiyina wasu siddiqina wa shuhada. Ɗan kasuwa mai gaskiya wanda yake faɗar gaskiya a cikin sayansa da sayarwarsa, to ranar tashin kiyama zai tashi tare da annabawa da shahidai da siddiƙai. Saboda mai a wajen musulunci kasuwanci ibada ce, to amma kuma gaskiyar ai ita ce gwagwagwa. Mutum ya tsaya ya gaskiya, to sai ya ga kamar ba zai samu arziki ba. Shi kuma arziki ba nema ba da ke kawo shi, nema hanya ce ta samu. Waye yake ba da arziki? Allah. Saboda haka kai ɗan kasuwa ka faɗi gaskiya, ka yi gaskiya, ba zai hana ka arziki ba. Ba gaskiya ba ne abin da mutane ke cewa wannan zamanin in ka ce za ka yi gaskiya mai za ka ci? Wannan zamani Allah ya daina zama Allah, an soke allantakar Allah, Allah ya tashi daga razzaku, Allah ya tashi daga mai son a yi daidai a bar ba daidai ba. To mutane suna ɗaiɗaita wannan maganar cewa to wannan zamanin in ka ce za ka yi gaskiya me za ka ci? Ai sai da irin waɗannan tsare-tsaren. To duk tsari na ƙarya kada ɗan kasuwar kirki ya daye shi. Duk tsari na 419 da 4 kada ɗan kasuwar kirki ya daye shi. Don kuwa idan ya ce zai yi, to fa ka tabbaci cewa yadda Hausawa ke cewa farau-faran banza, me yake Malam Abubakar? Eh? Yawwa, garin banza a farau-faran banza yake karewa. Wannan babu tantama a wannan maganar. In dai kai ƙoƙari, kai fojere, kai ƙarya, kai yaudara, ka tara dukiya, to ka zuba ido, wallahi a banza da wufi za ta tafi, ko kana da rai ko baka da rai. Amma idan kai gaskiya, ka bi hanya ka kamanta, Allah ya tara maka kai ko bai tara maka ba, ka rubuta ka ce na yi gaskiya a cikin kasuwanci na, jama'a ku duba ku gaya Allah zai da zuri'ata. Wallahi sai Allah ya kama hannun zuri'arka. Yawwa, mu mutane abin da yake damun mu kawai, mu kawai kanmu. Wannan ita ce babbar musibar da take damun mu, mu kawai kanmu. Idan jifa ta wuce mu, ba 'ya'yanmu ba ta ma faɗa kan jikokin jikokinmu. Wannan ita ce matsala. Amma idan har mutum zai tsaya ya ce shi zai tsaya ya daure ya bi Allah, to ya bawa Allah iyalansa ya gaya Allah zai da su, wallahi ba zai tozarta su ba. To tsayawar ita ce take mana wahala, da kuma guruɗau na shaiɗan da zuciya. Shaiɗan fa zai iya shiga cikin wani abokinka wanda ka amince masa, shaiɗan zai zo ya shige shi ya rinka gaya maka magana, ka ce to ai wani ne yake gaya man, wani zai gaya man ƙarya, to shaiɗan ne ko ya shiga cikinsa. Ai so ake mumini kada ya zama imma'a. Manzo Allah abin da ya ce kada mumini ya zama imma'a. Aka ce da annabi waye imma'a? Annabi ya ce ɗan abi ya rima a sha kiɗa, wanda shi da an ce da shi kaza shi kenan, baya tunanin daidai, dama bai san daidan ba, baya neman daidai, dama ba a ce a gabansa, muradinsa ne kawai a gabansa. To mumini kada ya zama haka. A'a, mumini ya zama yana da manufa, akwai manufarsa. In ta duk abin da ya kauce wa manufarsa shi ba zai yadda ba. Ya san daidai kuma ita yake nema. To kowa ya gaya masa daidai da shi yake, kuma kowa ya gaya masa ba daidai ba, ba da shi yake ba. Neman kasuwanci ibada ce a wajen Allah. Shi yasa za a ga a cikin manyan sahabban annabi akwai 'yan kasuwa, kuma duk da cewa gashi suna ciyarwa ɗin milononiyu ne a zamaninsu, kuma har suka mutu a miloniyar suka mutu, kuma har yau ɗin nan Allah bai tozarta iyalansu ba. Har yau ɗin nan wallahi da za ka bi salsala Ta 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunnen Saidi Abubakar, wallahi ba za ka same su cikin talauci ba. Da za ka bi sassalar jikokin ainihin Saidi Usman bin Affana da Abdurrahman bin Aufin, waɗannan tajiran da suka nemi kuɗi ta hanya mai kyau, wallahi jikan jikan tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen tattaɓa kunnen su, wallahi ba za ka same cikin talauci ba. Ai Allah shi ne yake nan, mu dama ba ma nan, ba wai tafiya za ba, ba ma nan. To ba sai kana nan ba za a ce za ka tafi? Eh, Malam Bakar, muna nan? Ai ba ma nan. Eh, to shikenan, to shikenan, wannan magana a janye ta, Malam Bakar. Eh, shikenan, wannan maganar a janye ta. Muna nan, saboda haka muna nan, to mu kyautata kafin mu tafi. Ta yi daidai? An dawo layi? Na'am, to sai wade. Na'am. Na ina ji yalla bai.
Kamar yadda bayanin da ya gabata na cewar mutum ya yi odar mota daga Jamus intanet.
Na'am. Na'am.
Komai nata ya kammala.
Na'am.
Aka ce a iya yin ciniki sayar da ita haka.
Na'am.
To tambayar da nake shine, wannan ya yi daidai da idan mutum ya yi odar kaya suka zo suna cikin ruwa cikin kwantena, ya ɗauko takardar samfur ɗin kayan zo ya kewaya ya sayar da su, amma suna cikin ruwa, kuma mai saye mai saya ya je wajen mutumin cikin ruwa?
Na'am. To wannan ana magana ne akan magana tana nan da yalwa, ya zo a cikin risala. Wannan mazhaba ta Imam na Maliki ta yi bayanai akan wannan kadiyar cewa yadi a iya sayar da shi kafin ya zo in akwai tsari, akwai rubutu, akwai waye. Wannan duka kamar yadda na faɗa, ana son a nuna musulunci yadda ya ba da umarni a yi kasuwanci, haka ya ba da umarni a yi amana. Idan abin nan babu garari a ciki, to shi kenan wannan ya halatta. Amma idan misalin ba a amince daga garari ba, to shi kenan sai a ce saboda tsoron garari ba za a yi ba. Kaga ɗazun ai da nake magana, na ce idan an duba an ga duk wata kwana ta 419 babu ita, a iya saye. Amma misali idan aka ce akwai wata kwana ta 419, a iya yin haka, a iya nuna chances ta ƙarya, a iya ma magana ta ƙarya, to kaga ba zai halitta ba. Domin ka sai abin da baka gani ba, dama yana daga cikin abin da shari'a ta hana. Amma wannan abin da yasa ta ce a iya yin haka, saboda a nuna cewa ba kasuwanci kawai aka ce musulmi yayi ba, a'a, ya zama mai gaskiya, mai amana. Yawwa, to shine allazi ishtaraita, wanda ka saya minhu a wajensa. Idan wanda ka saya ne kuma za ka sayar masa, to me ma'anar wannan? Babu ma'ana, akwai wani togi a ciki. Kana Maliku, imamul mazhab, ya ce la yanbaghi, bai kamata ba, an yastathna janinun. La yanbaghi, bai kamata ba, an yustasna janinun, a togace jinjiri ko kuma tayi, tayi ko haka ake cewa da shi da Hausa. An yustasna, a togace janinin tayi, fi baɗan ummihi, a cikin cikin mahaifiyarsa. Ga akuya nan zan sayar maka, amma ban da ɗan da ke ciki. To wannan kaga wani abu ne daban. Ko kuma ga baiwa zan sayar ma, tana da ciki, amma abin da za ta haifa ban da shi. To ai kaga wannan wani abu ne daban, akwai garari a ciki. Idza bi li'anna zalika, domin wannan gararun ai wani a naɗi ne da lauje. La yudura, ai ba a sani ba abin da za a haifa, a zakarun huwa am unsa, namiji ne ko mace ce, a hasanun am kabihun, kyakkyawa ne ko mai mummunar fuska ne, a naƙisun, mai cikakkar halitta ne, am tamun, ko mai cikakkar halitta ne, aw hayyun aw mayyitun, mai rai ne ko matacce ne. Wa zalika, wannan yada'u, zai rage, min samaniha, daga kuɗin ita baiwar ko tinkiyar. Kuma wannan ai ba daidai ba ne, yawwa, ba daidai ba ne.
In za a sai da akuya, a sai da ita gaba ɗaya. In za a sai da baiwa, a sai da baiwa gaba ɗaya. Kada a ce banda wani abu nata. Na'am. Kana Maliku, imamul mazhabi ya ce fir rajul, a cikin mutum, yabta'ul abda, da zai zama ya sayi bawa, awul walidata, ko kuma baiwa, bi mi'ati dinarin, da dinare 100 haka ya saye ta, ila ajalin, amma daga nan zuwa wata ɗaya. Summa yandamul ba'i'u, sannan mai sayarwar yayi nadama. An ƙulla ciniki, an sa lokaci, amma mai sayarwa sai ya yi nadama, ya ce wane, e to abin nan mun yi ciniki da kai, amma a gaskiya wallahi cinikin nan ba son sa nake ba, saboda kaji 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 kaza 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 kaza. To fa yas'alul mubta'a, shi wanda ya sayar sai ya roƙi wanda ya saya a gurinsa, an yuqilahu bi asharati dananira, ya zo baɓe masa wannan cinikin, amma zai ba shi dinare 10. Ya dafa'uha, zai ba shi ita na ƙadan a yanzu, au ila ajalin, ko kuma zuwa wani lokaci. Wayan hu anhul mi'ata, waccan 100 wacce suka yi ciniki, ma'ana an warware wannan cinikin, babu zancen a nemi a 100, dinare 100 a wajensa. Allati qalahu, wacce allati lahu, wacce take a kansa. Qala Malikun, imam al-mazhab ya ce la ba'sa bizalika, wannan babu laifi a kansa. Inna dimal mubta'u, idan shi mai sayarwar yayi nadama, haka ne? A'a, a'a, la ba'sa bizalika. Nan sai mu tsaya. Yawwa, ai karatu sai su mala Abubakar, su da suka san makwantar matsaya. Ai da ka wuce wajen sai ka ji. Wato wannan abin da ya sa imami ya kawo wannan maganar tana kama da bai'ul urban. Yawa, kaga Alai Salu ya ji ya zauna. Mala Bakar, wannan sai tuna man wai annabi ne ya ba da wani hadisi, ya ce wasu mutane ne biyu aka samu, da'ira ce aka yi ta zikiri irin wannan ko ta ilimi. Wani da ya doso sai ce kai, ina jin nauyin in ratsa wannan guri. Ya ce to shi kenan, ya ji kunyar Allah, Allah ji kunyarsa. Wani kuma ya ce kai, wannan alherin wallahi tsakiyarsa zan je. Ya ce ya taro Allah, Allah ya taro shi. To Alai Salu ya zo ya zauna can, kaga Alai ciyar shi ko ya ƙoƙari ya kutso. Da na Alai Salu ai sai ka taso. O iska can ya fi iska. Da shi ke da Allah ji kunya ka Alai Salu. A magana mai muke ne? A'a, Malam Abdulkadir, ina magana muke? Yakwa yakwa yakwa, an yi magana akan bai'ul urban, shine a yi ciniki ka ba da kuɗi yanki daga cikin kuɗin cinikin, ka ce in lokaci ya yi na ga zazartar za mu yi, to wannan abin yana cikin deposit. Idan bai yi ba, to wannan naka ne. Shari'a ta ce wannan haramun ne, saboda ba dalilin da za a bar wannan. Saboda me? Saboda ƙarfin al'ada ne ya ci ma kuɗi. Ina fata mun gane, ba tsarin ciniki ba ne, a'a, ƙarfin al'ada ne ya cinye ma kuɗi. Yawwa, to wannan kuwa imami ya ce mutum ne kuka yi ciniki da shi, sai ka sayar masa abu, aka ce ya ce lokaci kaza zai biya, kai da ka sayar sai kai nadama, ka ce to ni abin nan da na sayar ai ina bukatarsa, Ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kai bara in je wajen wani wani, eh, da Allah abin nan cinikin nan da muka yi lokaci da kaza abu nawa da ka saya. Ya ce eh, aiko haka ne, in Allah da lokaci ya zan kawo ma kuɗi. Ce a'a, ba shi ta kawo ni ba, kaji kaji abin nan na mutsu, wallahi ina buƙatar sa. To sai na ga tunda dai akwai yan uwantaka, ya kamata in gaya maka abin nan ko da a wajen ka yake zaka taimake ni. To a nan sai ka ce kaga ni abin da nake roƙo ka zoɓaɓe man wannan ciniki da muka yi, ka yadda mu warware wannan ciniki, ni zan baka dinare kaza, zan baka dinare 10 a yanzu ga su in ka amince, ko in lokaci kaza zan baka.
Akan yadda ya saya zai kara.
Eh, a'a, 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 so da ke a bari in warware wannan maganar. Ga yadda waccan magana take, ga yadda wannan magana take. Shi mai sayarwa shi ne ya nemi a zoɓe wannan ciniki, amma ya yi alkawari zai ba wannan mutum kaza. Kaga a nan imami ya ce to wannan babu laifi, wancan ciniki kamar babu shi, saboda baya neman wancan dinare 100 wanda ya sayarwa wannan kaya, baya neman ta, saboda min shi yana buƙatar kayan, kuma saboda kallon cewa ba a ɓarin gari a kwashe daidai, ya ce to kaga wani ga kaza da Allah. Imam ya ce babu laifi, saboda mi? Saboda waɗannan kuɗaɗen ba al'ada ce ta ce sai ya bayar ba, da san ransa ne, shi ne ya ga dama ya ba da kuɗin. Imam ya ce to in aka yi wannan babu laifi. Ya fito Malam Abubakar? Yawwa. To yalla ina? Na?
Kalmar ce da aka ce zobewa, sai ko sai hankalin mutum ya zaci kamar a cikin dinari 100 ne za a zobe wani abu.
A'a, a'a, in dai ba na samu kuskuren fahimta ba, shi zoɓaɓewa ciniki ne aka yi ake son a janye shi, in dai ba na samu kuskuren fahimta ba. Haka yake ai Malam Abubakar ko Malam Gado, ku ne malaman da
Sai dai shi Hausa ce.
Yau to Hausa, to na ku yadda. Eh, to wace ce daidaitacciyar Hausa?
Wannan ɗin da ta zoɓewar ita aka fi amfani da ita.
Ba zoɓaɓewa ba. Ok, to ni zoɓaɓewa da na ce. To Malam Abubakar kaji. Eh, to gaskiya to Hausar to zoɓewa da zoɓaɓewa. To na yadda ya koyi kyau, ya yi kyau.
Ma'anar ɗaya ce, amma zoɓewa dai da ita ake amfani a rubuce, amma a baka da yake ka'idar baka daban, ka'idar rubutu daban.
Eh.
A baka ana cewa zoɓewa.
Eh.
Amma a rubuce sai dai a ce zoɓewa.
Ya yi kyau. To ina fata da ya fito. To sai mu ci gaba. Aha. La basa wa inna dimal mubta'u, idan yau mai saye ne, mai sayarwa ko? Nadimal mubta'u, idan mai sayarwa yayi nadama, fasa alal ba'i'a, ya roƙi, a'a, mai saye ne yayi nadama, fasa alal ba'i'a, sai ya roƙi mai sayarwa. Kaga akasin naɗazin kenan, haka ne? Akasin naɗazin kenan. Wannan yau shi wanda ya saya shi ne ya yi nadama akan ya sayi abin nan, sai ya je wajen wanda ya sayar masa ya ce wane na yi nadama siyan abin nan, ina son a zoɓe man wannan ciniki, ko ma'ana a janye man wannan ciniki. To an yi kila fil jariyata, a cikin wannan cinikin na kuyanga da aka yi, awul abdu ko bawa, wa yazidahu asharata da nanira, ya ƙara masa dinare 10 na kadan a hannu, au ila ajalin abada, ko kuma zuwa ga wani ajali wanda yake mafi nisa, min al ajalin lazi ishtara ilaihi, akan ajalin wanda suka yi, wanda ya sai bawan a wajensa, awul walita ko kuma baiwa. Fa inna zalika, Imam al-Basawi ya ce wannan layin bagi bai kamata ba. To ai a yadda harkar kasuwanci take, Akwai wani nau'i na san kai da shi wanda ya sayar zai iya samu. Kai ne ka sayar da abin nan ₦100, bayan mutum ya ce zan ba kuɗi lokaci kaza, sai ka dawo ka ce kai da Allah cinikin nan wane ka yafe man. To ai kaga abin da ake ji, kila ka san akwai inda za a je a sayar da ita ₦500 ne. Eh, amma sabanin na farko, shi babu alamar cuta a cikin sigarsa, amma wannan akwai alamar 419 a cikin sigar. Saboda haka shari'a ta ce bata yadda ba, ba daidai ba ne ai haka. Na'am. Yana wanne ne? Aha. Aha. La yanbaghi wa inna ma kariha zalika, wa inna ma kariha zalika li'anna al-ba'i'a, domin shi mai cinikin bara mu abin nan, domin shi mai sayarwan ka annahu ba'a minhu mi'atan, kai ka ce ya sai da dinare 100 ne a wajensa zuwa shekara, qabla an tahilla, kafin ta zo bi jariyatin da kuyanga, wa bi asharata dinari, da idan ya ba da dinare 10 da kuma dinare 10 na kadan a hannance, au ila ajalin ko kuma ajali ab adamin min sanati, fada fi zalika, wannan sai zama yayi kwatankwaceceniya da bai'u zahabi bi zahabi, sai yadda zinare da zinare ila ajalin zuwa ga ajali.
Na.
Mai alanci ne ke zai ce?
Na wa kan wakalla.
Na'am.
Wancan mutumin na farko an sai kayansa an yi ajali, za a ba shi kuɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai yi nadama cikin sai da kayan.
Na'am.
Sai izo sai ice a yi masa afuwa.
Eh, a janye.
A janye cinikin nan.
Eh.
Har ma ga ɗan wani abu zai bayar.
Zai bayar. Eh.
To shi kuma wannan shine ya siya. Shine na biyu ko?
Aha, aha, eh.
Shi isai abu.
Eh.
To bayan ya siya kuma sai yi nadamar siya.
Eh.
Sai ya tafi kuma gurin wanda ya siya a hannunsa, shi ma yake neman a janye mar wannan cinikin.
Eh.
To wancan an ce ba laifi, to shi kuma wannan an ce kamar da laifi a cikinsa.
Eh.
Shi ne kuke son ɗan
A ai na yi bayani. Shi wanda ya sayar, wanda ya sayar ko?
na farko ke.
Eh, in ba aka sa ne ba. Wanne ne ne rana buga?
Na farko akramakallahu, cewa aka yi baiwa ce ya saya.
Na'am.
Aka yi
Yau a kawai point din shine wanda ya saya.
yawa wanda ya saya, eh, wanda ya siya.
Na farko wanda ya saya ne. Shi ya saya. Yau alaciya ne dan akasta maganar. Wanda ya saya ne, sayan abu yayi, sai ya nemi a zoɓaɓe a janye cinikin, aka ce ba laifi. Haka ne?
Haka ne,
Eh?
haka ne. Shi kuma na biyun shi ya sayar, shi kuma ya nemi da wanda ya siya ya zoɓe masa cinikin. Har malam ya ce ta yiwu ya gano inda abin da ya siyar, to ya gano inda zai siyar da.
Haka yake kuwa, haka yake kuwa. To farkin kenan. Na'am, to me kai me rikici a ciki?
A da aka ce wancan wanda yi nadama sai da kayansa ya zo i nemi a janye cinikin nan dan shi ma yana da buƙatar abin yanzu.
Eh.
Ya yi nadama sai da shi, da Allah a yi mar afuwa a janye cinikin nan.
Aha, eh, aha, to eh, eh, na ko na ji.
Har ma ya ce zai ɗan ba da wani abu dai saboda dai a huci zuciyar wannan mai siyan.
Eh eh eh.
To shi kuma wannan shi ne ya siya.
Eh.
Da ya siya sai kuma izo shi ma ila damar shi kuma ya siya.
Eh.
Izo kuma ike neman wanda ya siya a hannunsa shi ma da Allah a warware cinikin can.
Eh.
To shi kuma sai aka ce akwai matsala a ciki.
Eh.
To shi ne wai muke son ƙarin.
A to ai shi ne bayanin gashi. Ya abin da shi imami ya ce fada hala fi zalika, wannan ya shiga wanda aka hana ya shiga a cikin bai'u zahabi bi zahabi, kamar misalin ka saida ka canji zinare da zinare ila ajalin, zuwa ga ajali. Kaga wannan abin da ake so sayan in za ka yi canjin kuɗi ba ni in baka ne.
Haka yi.
To wannan shine Eh. Qala malikun fi rajul yabi'u. Ina ne? A layin bagi bara mu maimaita wannan din. Qala malikum, mu ɗauko ta daga can farko. Qala malikun la ba'as, ina ne? Wa inna dimal mubta'u, idan al mubta'u mai sayan abu. Na'am. Eh. To mu ɗauko na farkon. To na farkon, a'a, na farkon ya fita. Mala Bakar, saboda sai nake ganin rashin fitan na farkon kila shi ya jawo mana illa a na biyu. Yawwa, ya ce wa inna dimal mubta'u, idan mai sayar da abu, eh? Al-mubta'u.
Sai dai a kamo ƙala maliku.
Wa inna dimal mubta'u, a'a, wa inna dimal mubta'u, idan mai sayar da abu a yabi'ul abda dai ba na magana. A to wanne ne? Firrajuli yabta'ul abda, daga nan ake so a somo. To qala maliku, Imam al-mazhab ya ce firrajuli, a cikin mutumin da yake yabta'ul abda, wanda zai sayi bawa, awil walidata, ko kuma zai sayi baiwa, bi mi'ati dinar, da dinare 100, ila ajalin, zuwa wani lokaci. Shine yanzu mun riƙe shine mai saye ko yabta'u shine mai saye. To summa yandamu, sannan summa yandamul ba'i'u, mai sayarwar ba mai saye ba ne, mai sayarwar ne yayi nadama. Fayas'alul mubta'a, sai ya roki wanda ya saya, sai ya roki wanda ya saya, an yuqilahu, ya janye masa wannan ciniki, bi asharati da nanira, da dinare 10, ya dafa'uha, da zai bashi ita na kadan a yanzu, au ila ajalin, ko kuma wani lokaci, wayamhu an hulmi'ata, wancan ciniki da aka yi dinare 100 a janye shi, baya neman dinare 100 a wajensa, saboda me? Cinikin an janye masa shi. Allati lahu, wacce take tasa ce ana bin sa, to tasa ce ba zai neme ta ba saboda babu ciniki. Kana maliku, imamul mazhab ya ce la ba'sa bi zalika, babu laifi a yi irin haka. Akwai tambaya a nan? Wannan ya fito? To la ba'sa bi zalika. Wa inna dimal mubta'u, idan mai sayarwa shine yawa, wa inna dimal mubta'u, idan mai saye, wa'annan gwiwoyin su ya kamata a riƙe, dan idan ba a riƙe su ba aka jefa wa ɗaya damirin ɗaya, to maganar hautsinewa za ta yi. Bayo da mubta'u. To wa inna dimal mubta'u, me za a fassara ta? Idan mai saye, idan mai saye alaciya ne mai saye. To wa inna dimal mubta'u, idan al mubta'u mai saye na dima, yau shine yayi nadama ba mai sayarwa ba. Fasa alal ba'i, a sai ya roƙi wanda ya sayi abin, shiwa shi mai kaya, mai sayarwa kenan. To an yi ƙilahu, ya zoɓaɓe masa fil jariyati, a cikin wannan kuyanga, awul abdu, ko bawa da ya saya ko kaya, wa yazidahu asharata da narira, ya ƙara masa dinare 10 na kadan a yanzu, au ila ajalin, ko kuma zuwa wani lokaci, abada min al ajlin lazi ishtara ilaihi al abda aw al walidata, amma mafi nisa ga lokacin da ya aka kulla na siyan wannan bawa ko baiwa, Kamar idan bawa ne wata ɗaya aka yi, idan baiwa ce wata 2 aka yi, sai nan da wata 2 zai bashi wannan ƙarin dinare 10. Fa inna zalika, ya ce to wannan ƙarin, to ga goyo da ya kamata mu kula da ita. Fa inna zalika, ƙarin da aka yi, alaiciya ne tambayar ki tana da kyau, ta fito yanzu. Fa inna zalika, ƙarin da aka yi na ajali, layin bagi, bai kamata a yi shi ba.
Wancan na kadan ne shi.
A shi ba a ƙara lokaci ba, ba a ƙara lokaci ba. Cinikin abin da aka ce za a bayar lokacin aka ce za a bayar da shi, ba sama da lokacin ba. Wa inna ma kariya zalika, kadai imami ya ƙe wannan ne, la'annal baya, domin shi mai sayarwan, ka annahu ba'a, kai ka ce shi ya sayar da ba'a minhu mi'atu dinarin, ya sayar da dinare 100 ne nasa, ila sanatin, zuwa shekara, qabla an tahilla bihi jari, qabla an tahilla bi jariyatin, kafin lokacin da zai karɓi wannan kuɗi da ita wannan baiwa. Wa bi asharata dinarira, dinare kuwa 10 ya sai da su na kadan, hannu da hannu. Aw ila ajalin abada, ko kuma zuwa ga lokaci wanda yake mafi nisa mina sanata, daga shekara. Magana ta fito? Fada khala fi zalika, sai wannan ya zama yayi daidai da idan ka ɗauko wani hukunci na bai'u zahabi bi zahabi ila ajalin, sayar da zinare da zinare ila ajalin, ko kuma akasinsa in ya faru, to hukuncinsa shi za a ɗora wancan cinikin. Ya fito?
Ya fito a kan Ya fita.
Eh? Na'am, na'am, ga fara.
Shi wannan iƙala ɗin nan.
Eh, ina zuwa, ina haƙuri ɗan samari. Na'am, ina jin kamala. Na'am.
Iƙala ɗin nan.
Na'am.
Shi wanda ya siya.
Na'am.
Ya zo ne ma'aurare ciniki a kan kallon.
Na'am.
Saboda wa yaziduhu asharatu naira shi isa abin hukuncin ya warware.
A'a, a'a.
Wannan dinari.
A ya ai shi ma wancan an ce za a ƙara, aka ce ba komai, shi ya jawo tambayi Alhaji Tijani. Ai abin da ke matsala a nan canjin lokaci.
Na'am, da kuma cewar ba hannu da hannu aka yi ba.
Yawa, shi wancan na kadan aka ce.
Yau mala Abdulkadir, ƙarin lokaci da kuma ila ajalin abada.
Na'am. Eh, da kuma
Ce to shine ƙarin lokacin, ƙarin lokaci da kuma ba hannu da hannu ba ne.
Da ita sharaɗin shi ne domin shi dinare ko azurfa ana yin cinikinsa ne hannu da hannu.
Eh, ba ila ajalin ba.
Eh, to shi amma wannan sai aka yi shi ila ajalin kuma ma har ma a ba'ada.
Abada.
To saboda haka
To wannan shine na mala, an fahimci wannan? To kaga ba magana da ka faɗa ɗazun bace kenan, ba ƙarin ba ne. To ai wannan ƙarin na yi mana bayanin sa. Eh, na yi mana bayanin wannan ƙarin, abin da yasa shari'a ta yadda da shi, ba ciniki ba, ba a ciniki ba ne a cikin ciniki. A'a, an warware wancan. Wannan kamar wani abu ne ya bayar don jin daɗinsa. Bambancinsa da urban, wancan urban tilasti ne na al'ada. Yawwa, na'am, ina jin kamala.
Akramakallahu.
Na'am.
Ya shehi, a yi afuwa a cikin fikihu akramakallahu, in mutum ya sai kaya yayi nadama ya dawo da mai sayarwa, in ya warware mishi ciniki a saratahu, Allah zai cire mishi wani laifi nasa babba shi ma ranar kiyama ya mishi kamar wani tausayi da sauƙi ne.
Eh.
To shi da nake ganin kamar wannan wazidu asharata da na naira ɗin nan na kadan au ila ajalin ɗin nan, ina ganin kamar shi ne togaci.
Ake Allah ya tuwala. Kakka manta muna cikin bai'ul urban. Na kawo mana bai'ul urban, tsarin ciniki ne da idan na baka zan shata motar ka naira 100,000 zuwa Kaduna, shikenan ga 20,000, idan lokaci kaza ya yi zan tafi, zan wannan yana cikin deposit. Idan na fasa tafiya wannan 20,000 ba zan karɓe ta ba. Shari'a ta ce wannan haramun ne, saboda mi? Al'ada ta tirsasa mutum akan ya bar wannan kuɗin. Amma wannan kai ne kai ciniki, Shikenan da kai cinikin nan sai kaga kana kai nadama, sai ka zo wajen wanda ka sai abin nan ka ce da shi gashi gashi, ya ce a to ai wani ba komai ba komai, kaga yayi daidai. To da yayi daidai sai ka ce zaka ma bashi kaza. Ai abin da su malamai suke cewa kila ɗarafaini, da wannan da wancan dukkansu an yadda, saboda wani abu ne na me, kamar wani abu ne wanda ka bayar ɗau'iyan taɗawu'an, ba wani abu ne wanda aka tilasta maka. Dan idan shi mai sayan ya ce bai yadda ba, dole ciniki yana nan. Ka gani? To sai wanne? Amma yawa na ka fahimta yawa, idan wanda bai fahimta bai yi bayani, wanda bai fahimta ba ya yi bayani. Na'am.
Abin da ake nufi wannan shi na biyu.
Hmm?
Na ce abin da ake nufi na biyun nan.
Eh. Ah.
Shi ne ba a warware cinikin kamar wancan da aka wuce.
Na'am. Wancan abu ɗaya ne kawai, wannan an yi ƙarin ajalin abin da aka ce za a bayar ɗin nan, to shi ya shigar da cinikin wani hali kawai. Amma wancan na farko da yake babu gaba babu baya, bai saba wa bai'u zahabi bi zahabi ba, yadan bi yadan ko? To saboda haka aka ce babu laifi. Eh, kenan. To sai mu ci gaba. Kai kenan, to sai mu, to sai wanne ne? Na'am. Na'am. Qala malikun. Aha, na dan kau da gani ne fa. Malam Qadir, ko za a dan ja shi ne? La'anal baya.
قال مالك.
Ka san da yake mun koma baya. Qala malikun, imamul mazhab ya ce, aha, la ba sa inna dima.
يبيع من الرجل الجارية ب100 دينار إلى أجل، ثم يشتريها بأكثر من ذلك الثمن الذي باع.
Na
Can ƙarshe ma fi zalika bai'u zahabi bi zahabi.
Eh.
Koma sama kenan.
فيسأل المبتاع أن يقيله ب10 دنانير فيدفعها إليه نقدا أو إلى أجل ويمهو عنه ال100 دينار التي له. قال مالك: لا بأس بذلك إن دم المبتاع فسأل البائع أن يقيله في الجارية أو العبد ويزيده 10 دنانير نقدا أو إلى أجل أبعد من الأجل الذي اشترى إليه العبد أو الوليد، فإن ذلك لا ينبغي، إنما كره ذلك لأن البائع كأنه باع منه 100 دينار له إلى سنة قبل أن تحل بجارية وب10 دنانير نقدا أو إلى أجل أبعد من السنة، فدخل في ذلك بيع الذهب بالذهب إلى أجل. To قال مالك ne na gaba. Na'am. قال مالك في الرجل يبيع من الرجل الجارية. Imam al-Mazhabi ya ce a cikin mutumin da yake yabi'u min ar-rajul jariyata, da zai sayar da baiwa ga wani mutum. Ina zuwa dai. Yabi'u rajul jariyata. Qala malikun fi rajuli yabi'u min ar-rajuli al-jariyata, mutumin da yake zai sayar da baiwa bi mi'ati dinarin, da dinare 100, ila ajalin, zuwa ga ajali, ma'ana zuwa wata ɗaya, summa yashtari ha, sannan kuma ya zo ya saye ta, bi aksar min zalika, sama da abin da ya saya, min zalika samani, sama da kuɗin da ya sai kayan. Ka sai kaya a wajen mutum, ka zo ka sai wannan kayan sama da yadda ka siyar masa, allazi ba bihi ila ab'ada min zalika, amma kuma da wata ɗaya za a biya ka, yanzu sai an yi wata 2 za a biya ka. Allazi ba'aha ilaihi, akan alkawarin da aka yi wani cinikin farko. Inna zalika, wannan la yusluhu, ba daidai ba ne. Ka sayarwa mutum da kaya, sai ya zo ya sai kayan, ka sai masa naira dubu dubu, sai ya zo wajen ka ya sai kayan naira 300,000 uku. To amma wata ɗaya kuka yi zai kawo ma kuɗin, sai ya ce wannan sai wata 2. To wannan baya inganta. Eh, Akwai rikici?
A ga magana ya siya ₦1,000.
Ya siya ₦1,000.
Ya ɗau ahadin wata.
Wata ɗaya. To sai ya dawo kuma ya sai wannan kayan a wajenka.
Yanzu ya yadda ya siya 1,300.
Eh.
Amma sai wata 2 zai.
Sai wata 2 zai baka, baya inganta. Yawa.
Dan kila kuɗin wani abu zai je.
Ai inda kai shari'a ta ce a'a, to akwai magana. Kuma abin da nake so mai la'akari da shi, inna ma kariha ba inna ma muni'a ba. Mu yi la'akari da wannan, inna ma kariha. Kuma imami yana magana ne na shi fahimtarsa. Me yasa? Saboda wannan fa abin da aka bayar na kuma magana baya ne fa. Wannan dinare da aka bayar wani abu ne da aka bayar a cikin daɗin rai. Ai hatta bai'ul urbani ɗin ma mantawa ne in tunatar da mu cewa akwai malaman da suka ce ya halitta. Akwai malaman da suka ce ya halitta bai'ul urbani ɗin, domin abin da Allah ya hana, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. To ai wannan ba bil batili ba ne, tunda wani yarjejeniya ce ta al'ada. Eh, ko na ma faɗa a wancan da yake an daɗe ana yawo cikin karatun. To saboda haka ga idan aka yi wannan malam babu wani abu matsala, kawai abun ne shi imami sai ya suranta abun da ya zo. Idan aka ce to me ya jawo abin da aka ce za a ba da ɗin nan sai wata 2? Kaga kenan kamar in ka kiyasta mutumin nan in aka yi wani abu na wannan keduwa na malaman falsafa ko mantiki, to shi kenan ya sayar da wannan abu kaza kenan da kaza, amma kuma kaza shi kuma zuwa lokaci kaza. Duk abin sai aka canja shi ba kamar yadda sura ta yadda abin ya zo ba, aka kaddara wasu abubuwa da za su iya faruwa. Sayar imami ya kawo hujjar cewa to ai bai sabawa bai'u zahabin bi zahabin ba. Amma idan ya zo magana ce ni ne na sayar maka, na zo na nemi rangwame saboda kaza kaza, ka ji abin nan abin da yasa nake son sa, ka ce to ai ba komai wane, kaga Allah yana son wannan. Sai na ce to shikenan ga wani abu ma da Allah zan baka, na yi alkawari a turo a karɓi kaza, ko kuma zan kawo ga kaza ma na zo da shi. Shi to ai ba komai wani, ai ba komai, ai ba sai ka bar, a'a da Allah a karɓa. Aka karɓa, sunansa me? Ihsani ne. Kaga wannan abin da yasa shari'a ta ware shi daga bai'ul urban, kai kaga dama ka bayar, ba al'ada ba ce ta ɗora maka. To amma inda abin ya canja da imami ya kawo akasin wannan maganar, sai ya ce to sai kai ka ce wannan abu da za ka bayar sai lokaci kaza za ka bayar da shi. Da aka auna sai aka ga ya wuce waccan muddar, sai aka ce to da naɗi a cikin lauje. Imami ya ce to wannan ba daidai ba ne, ai in aka tafi zai iya zama kaza ma. Ina fata mu lura. Kuma shi yasa imami bai fitar da maganar daga cikin bai'ul urban ba. Mala ina fata an lura. Yawwa. Eh. Eh.
Shi muna'an ya fi a sharhi karaha.
Ai aka ce muni'a, to ai wannan ya fi ɗaukar man'i na haramci. Eh, ya fi ɗaukar man'i na haramci. Amma kuriha za a ga cewa bai fai ɗaukar man'i na haramci ba. Eh? To amin. To sai wanne? Yawa, eh, wannan ne nake talguiguita wallahi, nake son, nake fata ya ƙara shiga. In akwai wata ƴar kura-kura, Malam Abubakar, na ce muku in akwai wata ƴar kura-kura sai a yi ƙoƙari a kakkaɓe ta. Na? Eh. Yawa, gidan tuhuma. Ƙala Maliku, Imam Maliku ya ce, a shi ne ko?
نعم. ما كره
Ta maimaita ake nan. Wa tafsiru ma Min zalika.
To wa tafsilu bayanin mako ne abin da aka karanta min zalika daga wannan, a wa tafsiru mako tafsirin abin da aka karanta min zalika daga wannan, an yabi ar-rajulul jariyata ila ajalin, mutum ya sayar da kuyanga zuwa ga ajali, summa yabta'uha ila ajalin ab'ada, sannan ya saye ta zuwa wani lokaci da yake mafi nisa. Ya bi'uha zai sayar da ita bisa na dinarin dinare 30 ila ashurin zuwa watanni, sun mai yabta'uha sannan ya saye ta bi 60 dinarin da dinare 60 ila sanatin zuwa shekara, au ila nisfi sanatin ko kuma rabin shekara. To wannan kaga a nan abin da ke na tuhuma a ciki shine me ya kawo abin da za a saya 30 a saye shi 60, me ya kawo abin da za a ce wata 3 a ce shekara. Wannan ya ce gwiwa ta me ta cewa akwai naɗi a cikin lauje. Sun yabta wa ha bi 60 dinara ila sanatan aw ila fasara in raja'at, sai ta zamanto idan ta koma ilaihi zuwa wajensa, isilatu idan silarsa ta koma wajensa bi ainiha da aininta, wa a atahu sahibuhu, kuma idan shi mai abin ya bashi salasina dinarin dinari 20 ila shaharin salasina dinarin dinari 30 ila shaharin zuwa wata bi 60 dinarin da dinari 60 ila sanatin zuwa shekara, au nisfa sanata ko rabin shekara, ba za ce lan bagi bai kamata ba. Saboda me? Saboda kawai kamar in ka auna za ka ga cewa ya samu wani abu bilis, kamar kuɗi ya haifi kuɗi.
Maimakon wata 3 an ce shekara.
Yawa, to kamar kuɗi ya haifi kuɗi. To shi kuma a wajen musulunci kuɗi baya haihuwa kuɗi, sai dai kuɗi ya motsa ya samo kuɗi. To daga nan mai aiki da mai kuɗi kowa ya ibi rabansa, amma kuɗi ba zai haifi kuɗi ba a wajen musulunci. Amma a wajen bature kuɗi zai haifi kuɗi. Saboda haka in ka kai kuɗi a banki suna nan zaune, to amma kuma za su rinka haifa ma kuɗi. Wannan shine riba.
Aka wakala tun da nukudar wannan ake ciki.
Na'am. Na'am.
Akwai wata gari a yanzu da ta faru.
Na'am.
A gwamnan Central Bank ya ƙara wa masu harkar BDC kuɗi.
Na'am. Menene BDC?
BDC, Bureau de Change.
Ok, Beru da canji, eh, naji.
Yawwa. Maimakon da ana ajiye wani deposit na dala 20,000, yanzu sai zo ice wannan dala 20,000 zai dawo da ita, sai dai a je a ajiye miliyan 35. To da aka ce an yadda za a je ajiye ne iko je ya ajiye. To sai wasu mutane suka ce to yanzu haka kawai za ka zo ka karɓi kuɗin mutane miliyan 35 haka kawai ka je ka ajiye? Sai ya ce to na ji, zan dinga ba da interest duk wata 6. To yanzu wata 6 ta zo, sun ce kowa ya rubuto za a ba da wannan interest. To kuɗin nan dai dama kar hanyar karɓe su a hannun mutane. In baka bayar ba wannan kamfani ya mutu, ko kuma ka bayar to kamfani ya zauna. To saboda haka yanzu an ce a rubuta wai dan za a ba da wannan interest. To yanzu menene matsayin wannan interest a gurin mutanen da suka ba da kuɗin nan nasu?
Yayi magana ce mai kyau wannan, Malam Abubakar. Magana ta fito? A'a, kai shirinka, kai shirinka. Idan a tsari na musulunci, ina ganin ma ai wajen kwani rufe littafin ko? A tsari na musulunci, kamar yadda na faɗa, kuɗi baya haihuwar kuɗi. Abinda musulunci ya yadda da shi shine a rinka motsa kuɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ishara ne zuwa ga haka inda yake cewa allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi junubihim fi nar jahannam fatwa biha jibahuhum wa junubuhum hadha ma kanasu li anfusikum. Anan abin da musulunci yake magana, kuɗi kada a bar su kawai guri ɗaya.
A'a, a rinka motsa su. A duk lokacin da kuɗi suke motsawa, ɗan adam shi ke motsa su, ba zai iya motsa su ba sai ya motsa. Fil harakati barakatun. Motsawa, a duk lokacin ɗan adam ya motsa, to akwai albarka a cikin motsawarsa. Saboda haka idan dai aka saki kuɗi ana motsa su, to mutane za su samu abin yi. Idan kuɗi aka dinkime su, mutane ba za su samu abin yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, musulunci ya yadda cewa kai kana da kuɗi amma baka da basira ta samo riba. Ni ina da riba, ina da basira ta samo yadda za a motsa kuɗi su kawo kuɗi, amma ban da ko kwabo. Ni da kai mu zauna in yi aiki da basirata ko da jikina in motsa wannan kuɗi, in mai da shi ƙasa ko in jefa shi sama, ko kuma in tara mutane in sa su wani abu su kawo kuɗin nan, kafin kyafta da bismillah sun nunku. Mu yi agreement, kai za ka ɗauki kaza, ba abin da za ka yi saboda kuɗinka ne, za ka ɗauki kaza oba kaza na ribar da aka samu. Kuɗinka suna nan, ba za su yi ciwon kai ba. Ni kuma da na yi wahala zan ɗauki kaza oba kaza. Idan business ɗin yana buƙata a jefa masa wani abu again, a sake jefa masa. In baya buƙata, ka ɗau kaza, an ɗau kaza, mu ci gaba da aiki. Amma a nan sharaɗin musulunci shine ni in zama mai gaskiya, kai ka zama mai tawakkali da Allah. Idan da wani abu zai samu dukiyan nan, ni in dubi girman Allah, kai kuma ka dubi kudura ta Ubangiji. In aka samu asara, a raba asara, yadda in aka samu riba za a raba riba. Banki sai zai ce mutane sun canja, kuma rigakafi ya fi magani. Saboda haka banki ba zai yadda ya saki kuɗinsa ba sai an ba da security. Security ɗin nan, saboda mutane sun canja, wani in ya san in banki ya bashi miliyan 100, ya zo ya ce an masa gobara, kai zai iya cinna wa gidansa gobara ma saboda ya ce miliyan 100 ɗin nan tamula, ko kuma ya tsatsaga jikinsa ya ce 'yan fashi da makami ne suka tare suka ƙwace, alhali ƙarya ne. To amma in ya san akwai wata kadararsa a hannunsu, security, to zai bi a hankali da kayan nan. Kaga musulunci bai da suka akan wannan. To inda musulunci yake da suka da tsarin banki, kawai in kuɗin su aka baka kuɗi, kai da aka ba, ba ruwansu da asara, ba ruwansu da baka ci riba ba, kawai an ba kuɗi ka kawo kuɗi. To a nan ne abin musulunci ya ce to da dauje a cikin naɗi. Amma inda za a yi murabaha ko kiraba, to wannan musulunci ba da suka akan yarjejeniyar da aka yi. To shikenan, sai bayani akan kuɗin ruwa, interest na banki, wanda wannan yana ciki. Interest na banki, malamai sun yi bayani a kansa, kuma bayanin shibhu muttafaqun alaihi, kamar duk malaman duniya sun yadda da wannan bayanin cewa kuɗi na ruwa na banki, masu kishiyoyinmu na addini sun lura ba ma karɓar wannan kuɗi na interest, kuma su ne ma'aikatan bankuna. Duk mafi yawan bankuna su ne shugabanninsu, su ne ma'aikatansu. Saboda haka suka yi ittifaki da shugabanninsu cewa a rinka tura musu wa'annan kuɗaɗen. Har aka gano haka cewa wannan interest da ake bari ana ƙarfafa wani addini ne ko ana ƙarfafa wasu mutane ne. Sai mutane suka ce to wannan ba daidai ba ne. Ai shi kuɗin ruwa, abin da ya sa Allah ya haramta shi saboda zuƙar jinin mai rauni da ake yi ne. Mutum ne an masa haihuwa, ba yadda zai yi, kawai ya zo ya nemi a bashi fan 5, aka bashi, aka ce to duk fan ɗaya ka dawo man da sile 2. Ya zai yi? Ya to sai a bayin alaji, ba komai. To kaga wannan ƙari da zai dawo da shi, ai jininsa ne aka zuka.
To wannan shi yasa musulunci ya haramta, wannan shine asali. To wannan naka wanda yake ba za ka iya ajiya a gidanka ba, domin a yau ba hankali ba ne a ce mutum ya dinga aje kuɗi a gidansa. Dan Allah ce wala tulqu bi aidikum ila tahlukati. Abin da yake da risk bai kamata mutum ya yi shi ba. To kaga kai kuɗi banki ya zama tilas, mu'amala da banki ta zama tilas ga mai hankali, ga wanda ya san addini. To tunda ba za a ban masu ba, ya za a yi? Malamai suka ce kai ma haramun ne kaulan wahidan ka ci, kaulan wahidan haramun ne ka ci, haramun ne ka bawa wa'annan, haramun ne ka ci. Kaga an samu a bango biyu, nan an datse, can an datse. To me za a yi? Ɗayan abu biyu za ka yi. In ma ka je ka samu wani aiki wanda mutane musulmi za su amfana, kamar misalin ka je ka samu wani ƙauye, ƙila ba su ma san ka ba. Da Allah jama'a, gurin nan kuna da ruwa? Wallahi ba mu da ruwa bawan Allah, haka muke ta fama, sai mun je guri ka za mu samu ruwa. To yanzu da za ku samu wanda zai zo ya gina muku rijiyar